A yau muna ɗauke da jerin 'yan wasanni takwas waɗanda a duniya su kaɗai ne 'yan wasannin da suka lashe gasar cin kofin duniya da kuma gasar zakaru ta nahiyar Turai da kuma kyautar Ballon d'Or. Wa'annan 'yan wasanni takwas ɗin su kaɗai ne 'yan wasannin da a duniyar ƙwallon ƙafa suka lashe wa'annan manyan kyaututtukan guda uku. Ku biyo mu domin jin jerin 'yan wasanni takwas ɗin waɗanda suka kafa wannan kyakkyawan tarihin a duniyar ƙwallon ƙafa. Ɗan wasa na farko da zamu fara da shi a cikin wannan jerin shine gwarzon ɗan wasan Manchester United, wato Sir Bobby Charlton. Sir Bobby Charlton ɗan wasa ne wanda ya lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai a shekara ta 1968, inda ya lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 1966. A shekara ta 1966 da a shekarar ne ya lashe kyautar Ballon d'Or. Ɗan wasa na biyu a cikin wannan jerin shine Franz Beckenbauer. Beckenbauer ya lashe gasar cin kofin zakaru na nahiyar Turai har sau uku a shekara ta 1974 da shekara ta 1975 da shekara ta 1976, inda ya lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 1974. Ya lashe kyautar Ballon d'Or har guda biyu kuma a matsayinsa na ɗan wasan baya, inda ya lashe a shekara ta 1972 da kuma shekara ta 1976. Ɗan wasa na uku a cikin jerin 'yan wasannin da suka lashe wa'annan manyan kyaututtuka shine Gerd Muller. Gerd Muller ya lashe kofin zakarun Turai har sau uku a shekara ta 1974 da shekara ta 1975 da shekara ta 1976. A wannan shekaru uku ya lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai, sannan kuma ya lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 1974. Ya lashe kyautar Ballon d'Or a shekara ta 1970. Ɗan wasa na gaba wanda shine a cikin wannan jerin shine ɗan wasa Paolo Rossi. Rossi ya lashe gasar zakaru na nahiyar Turai a shekara ta 1985 da shekara ta 1982, kuma ya lashe gasar cin kofin duniya. A shekara ta 1982 ya lashe kuma kyautar Ballon d'Or a wannan shekarar. Ɗan wasa na gaba shine ɗan wasa Zinedine Zidane, gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai a matsayin 'yan wasanni da kuma gasar zakaru ta nahiyar Turai a matsayin masu horaswa. Kuma shine ɗan wasa na biyar a cikin wannan jerin namu na 'yan wasanni takwas wanda suka lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai da gasar cin kofin duniya da kuma kyautar Ballon d'Or. Zinedine Zidane ya lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai a shekara ta 2002. A shekara ta 1998 ya lashe gasar cin kofin duniya, inda a shekara ta 1998 ɗin ya lashe gasar Ballon d'Or. Ɗan wasa na shida shine Rivaldo. Rivaldo ya lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai a shekara ta 2003, inda a shekara ta 2002 ya lashe gasar cin kofin duniya. A shekara ta 1999 ya lashe kyautar Ballon d'Or. Ɗan wasa na bakwai a cikin wannan jerin namu shine ɗan wasa Gucho Ronaldinho. Ronaldinho ya lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai a shekara ta 2006, inda ya lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 2002. A shekara ta 2005 ya lashe gasar Ballon d'Or. Cikamakon ɗan wasa na takwas a cikin jerin 'yan wasannin namu guda takwas shine ɗan wasa Ricardo Kaka. Kaka ya lashe gasar zakaru na nahiyar Turai a shekara ta 2007, inda ya lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 2002. A shekara ta 2007 ɗin ne ya lashe gasar Ballon d'Or. Wa'annan su ne jerin 'yan wasanni takwas wa'anda su kaɗai ne a tarihin ƙwallon ƙafa suka taɓa lashe wa'annan kyaututtukan guda uku na gasar cin kofin duniya da gasar zakaru ta nahiyar Turai da kuma kyautar Ballon d'Or.